Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Sarauniya Jiha. Littafi na shida wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa yadda za a riƙa sanar da ku a duk sa'in da muka ɗaura sabon littafi. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Dakarun Yarmawa suka kurara ihu game da kururuwa suka yo kan Sirriya Baulaki makami tsirara, su ma suka fidda takubba suka yi gunji suka tunkari abokan mutuwa, suka kace mai da azababban yaƙi mai tada hankali. Masifa ta ƙullu, wutar yaƙi ta ruru ta yi sama. Ho nan fa aka fara cinikin rayuka, inda jaruma Shamsira uwar mazaje ta riƙa kai komo a tsakanin abokan gaba, tana sarfatar rayuwarsu tana tura su kiyama. Duk inda ta kai sara ko suka, to fa sai mutuwa ya wabci rabanta ta tura kiyama. Kayya, shi ma Yarima Safwan ya riƙa soke mazaje da mashi gami da kareraye kafafunsu. Shi ko Yarima Baulaki al'amarin ba daɗi, ba daɗin faɗe, domin kutsawa ya yi cikin makiya inda ya riƙa daɗa kawuna yana farke tumbinsu. Al'amarin ya munana, masifar ta yawa, inda Sadauki Ashraf da Jarumi Shirek suka fuskanci abokan gaba da niyyar musu kisan kare dangi. Tun suka fasa gayyar tsinannu suka ji ba daɗi suka ja da baya suna mazurai. Shugaba Darza ya ce da jama'arsa, kai tsinannu, me yasa za ku ja baya alhalin nasara na tare da ku, albarkar uwa Suddu na tare da ku? Suka yi kamar su koma filin daga, amma sai suka kasa, suka kama rarraba idanu. Jaruma Shamsu ta daka ma shugaba Darza tsawa ta ce, kai tsinanne, lalle fa jama'arka ba za su iya wannan yaƙi ba, domin al'amarin ya fi ƙarfinsu. Shin za ka miƙa wuya ne ko kai ma sai ka ɗanɗana azabar da jama'arka suka ji? Dan shugaba Darza ya fusata, ya riƙa kurma ihu, ya kama cika yana batsewa, ya hangama baki zai ƙara yanka ihu, amma bai samu dama ba, domin tuni Yarima Safwan ya saki mai kibiyoyi guda biyu a maƙogwaro, suka huda suka fice. Ya riƙe wuyansa, amma sai da jini ya feshi, sannan ya faɗi ƙasa kamar buhu ya sheƙa lahira. Madugu ya dubi Yarima Safwan ya ce, da kyau sarkin baka, ka kawo ƙarshen yaƙi. Su ko shauran dakarun ko da suka ga an kashe shugabansu, sai suka bazama daji, inda tsabar firgita wasu suka tsunduma Bahar Jaluda. Aka shirya tafiya a jere dawakai, aka jera dawakai, sannan su ma suka shiga cikin jirgin, inda Madugu uban tafiya da Jarumi Shuraik suka ɗau alhakin tuka jirgin ruwan. Lokacin da tafiya ta yi nisa, sai jaruma Shamsar ce da Ashraf, ya kai uban mazaje, shin me ka sani game da jarumi Shirek duk da yana wannan guri? Ya kamata mu ji labarinsa daga gare ka. Sadauki Ashraf ya ce, a'a, ai waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Tunda Sadauki Shirek na wannan jirgi, shine zai gaya muku komai. Kawai sai suka ji Shirek yana cewa, ni na kasance da bawa ne makaskanci tun ina yaro, ban san wani labari game da iyayena ba. Kawai dai na tsinci kaina ne a gidan wani attajiri mai suna Mazdudu. Shi dai wannan ya kasance babban attajiri ne a ƙasar Duma, inda Sarki Jurwa ke mulki. Shi kansa Sarki Jurwa yana takama ne da attajiri Mazdudu domin ya fi shi ƙarfin arziki, yana da shanu da tumaki da wakai, raƙuma marasa adadi. Ya tara zinare da azurfa, sannan yana da tarin bayi wanda bai san ma iyakansu ba, wanda wasu siyansu ya yi, wasu ko manya sarakuna ne ke aiko masa da kyautarsa. Tun ina yaro na kasance mutum mai tsananin sa'a da kuma rabo, domin ina yawan yin abubuwan mamaki. Na taɓa yin wata kasada da ta girgiza jama'ar ƙasan, kuma attajiri Masdudu yana da wata kyakkyawan yarinya mai suna Mihal. Yarinya ce da shekarunta ba su wuce 10 ba, amma ta ƙware a fannin iya sarrafa doki, domin tana iya hawa kowanne doki da ke gidansu ba tare da wani ya taimaka mata ba, ta kuma je duk inda take so ta je ta dawo. Wannan ne yasa ba ta dokan hawa kowane wannan ne yasa aka hana ta dokan hawa kowane irin doki. Sannan sai aka kawo wasu dokuna guda uku, baki ɗaya fari ne, ɗaya baƙi, ɗaya kuma ja ne. Wanda ya kawo dokunan ya ce lallai a kiyaye da waɗannan dokuna domin suna da matuƙar haɗari. Saboda haka sai aka ware su a gefe guda. Tabbas dokunan haɗabibai ne, domin a cikin kwanaki 3 da suka yi sai da suka kashe bayi har uku a ƙoƙarinsu na ba su abinci. Wata rana attajiri Masdudu ya fito haraban gidansa yana riƙe da hannun 'yarsa Mihal. Ai da ta ga dawakan nan sai ta ce tana so ta hau ɗaya. Da sauri shugaban masu kula da bayi na wannan gida ya zube gaban attajiri ya ce, ranka ya daɗe, waɗannan dawakai kyauta ce daga Sarki Kutura, amma dawakan sun kasance sangantattu ne kuma tsabibai ne. Lallai babu mai iya raɓar su domin dawakan kisa suke yi. Kafin sarki ya magana sai Mihal ta daka mai tsawa ta ce, kai wawa.
Kai wawa sakarai, kai ka san na iya sarrafa doki, to ya aka yi aka kawo su nan? Lallai a gabanka zan hau dawakai in yi wasa da su. Ko ta tunkari dawakan tana wani takun ƙasaita, ta fuskance su, ta yi murmushi, ta nufi farin dokin inda ya riƙa mata wani irin kallo. Har ta isa gare shi ta shafa kansa, ya miƙe ya yi rimi gami da haniniya, ya daka tsalle da niyyar danne ta, amma sai ta zame. Kafin ya ƙara wani yunƙuri, tuni Mihal ta daka tsalle tamkar aljana, sai ga ta a bayan dokin ta yi ɗare-ɗare. Baki ɗaya bayi da fadawa har da mahaifinta sai da suka ɓarke da ihu suna tafa mata. Take gidan suna yi mata tafi. Take gidan irin taken da ke gidan ne irin na sarauta, ƙato ne mai ɗauke da gine-gine, benaye da kuma saurarraki, sannan ga fili ya kai ya dawo. Ai Minal na ɗarewa bayan dokin sai ya wata ƙara gami da haniniya, ya fita a guje tamkar fitan kibiya, ya tunkari wani ƙaton gini inda Mihal ta yi ta sarrafa dokin ya kauce wa ginin, amma ina, sai da ya je da ginin. Take ginin ya dagargaje ya wuce inda Mihal ta yi munanan raunuka a fuskanta da kuma sassan jikinta. Ta yo ƙasa, a maimakon ta faɗo ƙasa sai ƙafafunta suka maƙale a likkafan dokin, kanta ya kalli ƙasa har gashinta na sharan ƙasa, amma sai shu'umin dokin ya cire da kar da gudu yana tunkaran gurare masu haɗari, yana mata miyagun raunuka. Attajiri Masdudu ya kwarara ihu yana faɗin, "Ku ceto min rayuwar 'yata." Dakaru da bayi suka tunkari dokin, amma sai ya ƙi kamuwa, domin duk wanda ya kusance shi in dokin ya sa kai ya banke mutum to ya mutu kenan. Shi ba abin a harbe shi ba a samu matsala a harbi Mihal. Lokacin jama'a suka yi ma dokin yawa ana neman kama shi, to a lokacin da kuma shauran dawakan biyu su ma suka yi haniniya suka balle a guje suka fara banke mutane suna tattake su. Mihal na kwarma ihu, mahaifinta na kwarma ihu, tsananin masifa dawakan har feshin wuta suke yi. Shirek ya ci gaba da labari alhali yana mai tuƙa jirgin ruwa, ya ce, "A lokacin da na ga dawakan na bangaje mutane gami tattake suna macewa, sai hankali na ya tashi, zuciyata ta hasala, duk da cewa a wannan lokacin shekaru na ba su wuce 13 ba, amma sai na kwarara ihu na fita a guje na tunkari shaiɗanun dawakan nan wanda har yanzu Sarina tana maƙale, Malina tana maƙale a likkafan dokin nan kuma yana cutar da ita, amma an rasa mai iya cetonta. Shaura ƙiris in afka ma dawakan nan sai attajiri Saihun ya yi tsawa da a riƙe ni, wani garjejen bawa ya riƙe ni dam, ba yadda na iya, dole na tsaya ina kallon dawakan nan suna hallaka bayi ‘yan uwana, suna hallaka bayi da ‘yan uwana a ƙoƙarinsu na son ceton rayuwar Malina. Kai dakaru da bayi ba su daina tunkarar dawakan ba, haka dawakan ba su daina kakkare jama'a ba suna kashe na kashewa. Kawai sai na ƙara zambarwa na yin yunƙurin ƙwacewa, garjejen ƙaton nan ya ƙara damƙe ni. Ai sai na sa baki na fafara mai cizo, ba shiri ya sake ni gami da ya rufe hannu tare da ihu. A guje na tunkari dawakan, ana kawo min kamu ina zillewa har na firgi wani bakin mashi na auna ƙafafun ɗaya daga cikin dokunan nan na rafkeke. Na raffake tuni na kareraya su, dokin ya baje a ƙasa, na falfala a guje na nufi ɗayan inda bai ma damu da ni ba. Kawai sai banke jama'a yake yi, na cin mai na sa tsinin mashin na soke shi a ciki. Take dokin ya yi wani rimi gami da haniniya ya juyo kaina a fusace. Na tsorata na fita a guje, sai ko ya biyo ni jini na zuba a jikinsa. Haka ya riƙa bi na muna zagaye haraban gidan har jini ya ƙare mai ya faɗi ya kama shure-shuren mutuwa. To a lokacin da na fuskanci farin dokin wanda Malina ke maƙale a jikinsa ya nufi wata gagarumar wuta da aka haɗa ta domin ƙera kayan yaƙi. Kai tsaye dokin ya tunkari wutar, burin shi ya jefa Malina a cikin wutar ta ƙone. Ko da attajiri Masdudu ya gane nufin dokin sai ya kwarara ihu gami da ƙwala min kira ya ce, "Kai Shirek, lallai idan ka ceci 'yata daga hallaka to ka tambayi ko ma menene, lallai ni kuma na maka alƙawari zan baka shi." Jin haka sai na zage dantse na falfala a guje har na ƙure ma dokin gudu na sha gabansa. Nan fa muka fara turka-turka yana ƙoƙarin kawo min duka da ƙafa ina kaucewa. Ko da dokin ya ga zan ɓata man lokaci sai ya ja da baya sannan ya takura bango a guje. Kayya na tare gabansa tamkar guguwa aka dokin nan ya sa ƙirjinsa ya banke ni. Sai da na sama sannan na faɗo ƙasa abinka da shu'umi. Sai ga dokin ya tsaya ya ƙare ma jama'a kallo sannan ya fita a guje tunkari wutan nan. Hankalin kowa ya tashi, attajiri ya ƙara rabka ihu inda sautin ihunsa ya ratsa kunnuwana. Na buɗe idanuna na ƙyalla na ga shegen dokin nan na dab da isa wutar, sai na kwantsama ihu na miƙe kamar mashi. Na fita da gudu kamar kibiya na bi dokin nan na ƙure mar gudu na ƙara tarar gabansa. Ya fara rimi yana kawo min duka. A lokacin ne na firgita.
A lokacin ne na firgita da wani mutum da ke wannan wuri, domin a lokacin da shu'umin dokin ya yi rimi da niyyar ya dake ni da ƙafafunsa, na riƙe ƙafafun muka fara ja in ja, na riƙa ƙoƙarin ƙwacewa, ni kuma na ƙi sake shi, na ƙoƙarin kada shi. Can na kwalma ihu, na dage da ƙarfin tsiya, na yi juyi da shi, na kifar da shi a ƙasa, amma tsinannen dokin sai ya miƙe. A maimakon ya tunkare ni sai ya zame ya nufi wutan nan inda na kwarara ihu, na wawuri wata sharɓeɓiyar takobi na kifa da shi a guje muka kasa tsere har na kamo shi saura ƙiris ya faɗa wutan nan, sai na daka tsalle tare da rabka ihu na sheƙa ma dokin sara a wuya. Na sheƙa ma dokin sara a wuya, na yanke wuyarsa, ya dursuna a ƙasa, wani ƙura ya tashi ya lulluɓe ni har da dokin, aka daina ganin mu, hankalin jama'a ya tashi. Can bayan ƙura ta yaye sai ga ni a gaban dokin, na sanya wuƙa na yanke likkafan dokin. Na cire Malina wacce tuntuni ta suma, na sunkuce ta nufi mahaifinta a guje, ya ƙaraso ya karɓe ta ya shige da ita cikin gida inda mu bayi muka tsaya a waje ɗaya ana tattare gawawwaki da kuma waɗanda dawakan suka kakkarya. Tsawon sa'a 2 sai ga attajiri ya fito ya kira ni, na isa gare shi ya rungume ni ya kama hannuna muka shiga cikin gida har turakan shi ya kai ni inda na tarar da likitoci sama da 10 suna Malina magani, amma ina shiga ta ganni sai ta tashi ta zauna ta yi yunƙurin miƙewa domin zuwa gurina, sai na sauri na ƙarasa gurinta ina cewa haba ranki daɗe, kada ki fama raunukan da ke jikinki. Na durƙusa a gaban gadon da take zaune, Sarina ta kama hannu ta riƙe ƙanƙan ta ce, na gode ma Shrek baba, na gode ma Shrek. Baba ya tara dakaru da bayi mazaje masu tarin yawa, amma duk a banza, domin ka fi su amfani. Ba don kai ba yau da tuni dokin nan ya kashe ni. Na ce ba komai ranki daɗe, dama muna rayuwa ne a wannan gida domin mu muku hidima. Lallai abin da na aikata dama hakki ne a kaina. Waɗannan kalamai nawa sun taɓa zuciyar Malina. Ta yi shiru sai ta kalli mahaifinta ta ce, haba baba, daga yau shi ba bawa ba ne, shi ɗanka ne kuma yayana ne. Lallai duk wata kulawa da za a bani a matsayina na ‘yarka ƙwara ɗaya, to a kasa shi gida biyu, a bar rabi shi ma a bashi rabi. Take attajiri ya ce an gama. Kawai sai bayi suka sunkuce ni, aka je aka yi min wanka da tsabtataccen ruwa mai ɗumi ga ƙamshi. Aka shafe ni da mai, aka feshe ni da turaruka barkatai, sannan aka sanya min kaya na alfarma irin na 'ya'yan manyan attajirai. Sannan aka ƙaraso aka riƙo hannuna aka kawo ni gaban attajiri. Tabbas ni kyakkyawan mutum ne, tsananin bauta ce da ni baƙi. Ko da attajiri ya ganni sai fuskarsa ta fara da murmushi, ya kama hannuna ya ce, na daɗe ina roƙon ababen bauta su bani haihuwar ɗa namiji amma sun kasa, gashi yau na samu a sama. Sai ya umarni da cewa a yi shela ilahirin gidajensa da wuraren sana'arsa cewa duk wani mai aiki a ƙarƙashinsa ya zo gidansa gobe. Aiko haka gidan attajiri ya cika ya batse kamar wata ƙatuwar masarauta. Bayan taruwan jama'a sai ga attajiri ya fito yana riƙe da ni a hannun damansa, ‘yarsa Malina tana hannun hagunsa. Bayan ya yi ma jama'a godiya sannan ya ce, na tara ilahirin bayina da jama'a ta domin in cika ma yaro Shrek alƙawarinsa na masa cewa matuƙar ya ceci ‘yata daga shaiɗanin dokin nan, zan ba shi duk abin da ya tambaye ni. Sai ya kalle ni ya ce min, yaro Shrek, me kake so a duniyan nan? Shrek ya yi shiru. Lokacin da attajiri Masdudu ya umarci Shrek da ya tambayi ko me yake so a wannan duniya zai bashi, sai Shrek ya shiru kamar ba zai ce komai ba. Baki ɗaya jama'a suka yi shiru suka kasa kunne suna so su ji abin da Shrek zai tambaya. Da yawa jama'a suna tsammanin zai nemi attajiri ya bashi auren ‘yarsa ne Malina, ko kuma zai tambayi wani yanki na dukiya. Guri ya yi can sai Shrek ya ce, ya kai wannan babban attajiri, lallai ka sani ni a halin yanzu bana da wata buƙata, domin ka mun komai, ka ɗauke min ci na da sha, sutura na da ‘yanta ni daga ƙangin bauta, ka mai da ni cikakken ɗa mai ‘yanci. Tabbas a halin yanzu burina ɗaya ne, ina buƙatar duk wani bawa da ke ƙarƙashinka in dai ya kai shekara 60, mace da namiji, ina roƙon da a yanta su su daina bauta, a kuma ba su jari da za su yi sana'a dan ƙari. Tabbas wannan kalami ya ba jama'a mamaki, inda kowa ya kasa kunne ya ji furucin attajiri Masdudu. Can sai attajiri Masdudu yana cewa, lallai za mu cika maka burinka ya kai Shrek. Attajiri ya ɗaga murya ya ce, ina mai sanarwa daga yau duk wani bawa da ya kai shekaru 60 an ‘yanta shi, ya zama cikakken ɗa mai iko da ƙashin kansa. Sannan kuma ina umarnin da cewa masu kula da dukiyata a bi kowannensu da dinare 200 domin su fara sana'a.
Dankali ai sai baki ɗaya jama'a suka ɗau ihu da tafi suna jinjina ma Shrek gami da jinjina ma attajiri Masdudu. Tun daga wannan rana daraja da ƙiman attajiri Masdudu ta ƙaru a wannan yanki baki ɗaya, kasuwancinsa ya bunƙasa, ya samu ɗaukaka fiye da na da. Shi ko Shrek sai ya zama farin wata shakallo, ya zamo a kowane gari, a kowane yanki ana labarinsa kuma ana son ganinsa. Attajiri Masdudu sai ya damƙa duk ilahirin kasuwancinsa a hannun Shrek. To fa a nan ne ya sha mamaki, domin sai da dukiyar nasa ta ninku sau 10, ya ƙara yawan bayi matasa, ya ƙara yawan shanu, raƙuma da kuma tarin zinare da azurfa. Wannan al'amari ya sanya sauran attajirai cikin baƙin ciki da muguwar hassada, domin duk wata kasuwa da aka ce Shrek ya sauka, to fa babu wani attajiri da zai ƙara ciniki har sai bayan Shrek ya ƙare. To a wannan lokacin da attajiri Masdudu yake jin farin ciki kuma yana tunanin burin shi ya cika, ya samu mai kula mai da dukiya fiye da shi, ita kuma Malina a wurinta baƙin ciki ne da kai ce ke damunta, ba komai haka cikin damuwa ba sai nisan ta da Shrek da ya yi, domin kafin a bashi jagorancin dukiyar mahaifinta kullum suna tare dare da rana suna gudanar da rayuwarsu mai daɗi. Amma tun da Shrek ya karɓi wannan ragama na kasuwancin mahaifinta, sai ya kasance ba sa haɗuwa akai-akai, domin a wasu lokutan sai Shrek ya kwanaki 7 yana can wata duniyar domin kasuwanci. Wata rana Shrek ya dawo daga fatauci, sai ya shiga ɗakin Salina, ya tarar da ita ta haɗa kai da gwiwa tana ta sharɓan kuka. Da sauri Shrek ya zauna kusa da ita, ya ƙara bakinsa a kundinta, ya faɗa mata wasu maganganu. Kawai sai ta ƙyalƙyale dariya, ta miƙe ta rungume ta ce, "Da gaske ba za ka ƙara fita kasuwa ba na tsawon kwanaki 30?" Shrek ya ce, "Tabbas, domin farin cikin ƙanwata, kwanaki 30 na ware." Sai da Shrek ya waɗannan kwanakin sannan ya fara fita kasuwa. Tabbas Malina ta ji daɗin haka kuma ta yi matuƙar farin ciki. A kwana tashi Malina na da girma, kyanta na da bayyana. A lokacin da ta kai shekara 18 sai ta zama cikakkiyar mace, kyanta ya fito fili. Mazajen duniya nan fa 'ya'yan manyan sarakuna da manyan 'ya'yan attajirai da sarakuna da attajiran kansu suka haukace akan neman auren ta. Amma sai Malina ta ƙeƙashe ƙasa ta ce babu wanda take so a cikin wa'annan a cikinsu. Wannan al'amari ya bakanta ma sarakuna da attajirai da 'ya'yansu rai, inda suka riƙa cewa sa ga mai aurenta. Ko da attajiri Masdudu ya ji maganganun duniya ya yi yawa kan 'yarsa, sai ya kira ta a turakanta ya tuntuɓe da cewa manema da yawa sun zo ta ƙi amincewa, mai take nufi? Kai tsaye Maria ta ce ita fa ɗan uwanta Shrek take so ta aura. Ho ho, ai ko da attajiri Masdudu ya ji burin 'yarsa Malina, sai ya yi matuƙar farin ciki da jin cewa Malina Shrek take so. Tuni ya waje inda ya umarci da mai shela kuwa a ko'ina yana sanar cewa za a ɗaura auren 'yarsa Malina da ɗansa Shrek. Dangare altini labarin ya yi sama ya karaɗe duniya cewar 'yar hamshakin attajiri Masdudu za ta auri Shrek, wanda asalinsa bawa ne mara galihu. Wannan lamari ya tashi hankulan attajirai, sarakuna da kuma 'ya'yansu, inda suka ce wannan cin mutunci ne, kuma suka yi rantsuwa akan cewa sai sun ɗauki fansa akan attajiri Masdudu. Suka taru suka yi alkawari game da haɗa hannayensu cewa za su tozarta attajiri Masdudu da 'yarsa Malina da shi kansa Shrek a ranar ɗaurin aurensa domin su huce haushinsu a kansu. Sun sha alwashi sai sun watsar da farin cikin attajiri Masdudu da tauraruwar 'yarsa Malina da jarumi Shrek a ranar ɗaurin aurensu. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ranar da aka sanya domin ɗaurin auren tauraruwa Malina da jarumin maza Shrek ta zagayo, sannan an ƙawata farfajiyar gidan attajiri Masdudu da kayan alatu baki ɗaya. Gurin ya ɗau haske da ƙyalƙyali, gurin ya cika da ƙamshin turare. An tanaji kujeru guda miliyan 5 domin manyan attajirai da manyan sarakuna wannan nahiya. Sannan an tanaji kujeru miliyan 5 domin manyan bokaye, jarumai da haɗiyan mutane. Sannan an tanaji kujeru miliyan 40 domin shauran al'ummar duniya maza da mata. Dankali lallai babban goro sai magogin ƙarfe, domin dukkan ilahirin kujerun da aka tanada babu wanda ta ji kunya. Guri ya cika danƙam, babu masaka tsinke. Take guri ya zame kasuwa. 'Yan kasuwa suka baje haja, inda makaɗa suka saki ganguna, mawaƙa suka riƙa rera waƙoƙin yabo ga sarakuna da manyan attajirai da 'ya'yan sarakuna da 'ya'yan attajirai. Ho ho, duk wannan shagali da ake ɗiba, attajiri Masdudu da 'yarsa Malina da ango Shrek ba su fito ba. Jama'a sun ƙaƙu suka fitowarsu, inda suka riƙa leƙe. Can aka ji wani ƙamshin turare mai masifan daɗi, ga wani sanyi a maƙogwaron jama'a. Jama'a suka shagaltu da wannan daɗin ƙamshin turare, sai kuma aka ji tashin bushin algaita da kuma tashin Da kuma tashin kirarin maroƙa, ai sai jama'a suka mai da kallon su zuwa ga wannan guri dan ƙari. Ai sai ga attajiri Masdudu da 'yarsa Malina da angonta Shrek sun yi shiga iri ɗaya, sun sanya kaya na alfarma irin wanda ake kira ƙurungus. Shikenan nan fa jama'a suka tada ihu da tafi game da attajiri kirari, inda mawaƙa suka riƙa rera wa bango abin jinginawa, bango abin jinginan talakawa fari, inda jama'a suka ringa rera wa bango abin jinginan talakawa baiti: Ba kai farin banza ba, kai kaɗai ne na ba kai kaɗai ne ba kai farin banza ba, kai kaɗai ne ba na biyunka. In ka zo guri taro ya ƙare. Dan ƙari guri ya hargitse da ihun talakawa da shewa, inda yaran attajirai masu kulamar da dukiya suka riƙa watsa ma talakawa kuɗi, zinare, azurfa da sauransu. Sai da kwashe sa'a 4 cir ana watsa ma talakawa dukiya suna wawa. Tabbas wasu da yawa daga wannan rana suka rabu da talauci suka zama mawadata. Bayan an sami natsuwa, sai a gabato da ango da amarya domin ɗaurin aure, inda mai sanarwa ya fara shelantawa: To jama'a maza da mata, yanzu ne za a ƙulla shahararren aure mafi girma ɗaukaka a wannan yanki, domin aure ne da ba a taɓa yin irinsa ba. Kai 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 kai, ƙarya ne! Baki ɗaya jama'a suka mai da kallon su zuwa ga ma'abocin wannan ihu. Sai aka yi tozali da shahararren attajiri mai suna Moha. Jama'a suka zuba mai ido. Attajiri Moha ya ce, ƙarya ne, wannan aure shine mafi ƙasƙanci a wannan nahiya. A ce yarinya Malina 'yar attajiri mai ƙimar zinare miliyan 10,000 za ta auri ƙasƙantaccen bawa wulaƙantacce wanda ba a ma san asalinsa ba. Hankalin attajiri Masdudu ya tashi, ya fusata, ya miƙe. Kafin ya magana sai wata attajira ta daka mai ta ce, kai Masdudu, me za ka ce bayan darajarka da ƙimarka ta riga ta zube a idon duniya? Kawai don ka rasa haihuwan ɗa namiji shine za ka kama wani ƙasƙantaccen bawa ka mai da shi ɗa, har ma za ka aura mai ‘yarka? Ta daka mai ta ce, idan ma kana bacci ne to ka farka, in ka mance ka tuna, tsintacciyar mage ba ta mage. Lallai wata rana sai Shrek ya ha'ince ka, ya cutar da yarinyanka. Kai kai, attajiri Masdudu ya daka tsawa ya ce, kai ya ce ke attajira, ya ce kai attajirai, dama na san da wannan shirin naku, domin kuna baƙin cikin cewa na sami ɗa namiji tsayayye wanda zai kula min da dukiyata. To ku sani duk abin da za ku faɗa ku faɗa, amma ni ba zan fasa shirina ba. Lallai Shrek ɗana ne. Ƙarya kake yi, attajiri Masdudu, lallai ka sani kama da wani batawa ne. Sarki Barkam ne ke wannan magana. Ya ci gaba da cewa, ka sani dukkanmu nan muna tare ne da 'ya'yanmu mazaje da muka haifa. Na yi imanin cewa za su iya sallama rayuwarsu domin ceton rayuwarmu, za su iya ba da rayukansu domin cikar burinmu, domin su jininmu ne, kuma kashi da tsokanmu ne. Sarki Barkan ya daga murya ya ce, shin kana tunanin Shrek zai iya ba da rayuwarsa ne domin kai ka rayu, ko ya ba da rayuwarsa domin cikar burinka ko cikar alfaharinka? Kawai sai Shrek ya miƙe ya ce, da kyau attajiran duniya, an zo gurin, kuma yanzu nan za a gane waye zai iya sallama rayuwarsa domin mahaifansa, kuma waye ba zai iya ba. Ya daga murya ya ce, duk ɗan da yake jin cewa ya jika ɗa kuma haifaffe a cikin iyayensa zan dan zai iya sallama rayuwarsa domin mahaifinsa, to ya bayyana a gabana domin bambance aya da tsakuwa. Tabdijan, ai sai 'ya'yan sarakuna da 'ya'yan attajirai suka riƙa fitowa har sai da suka kai miliyan 10. Dan ƙari nan fa jama'a suka zuba idanu su ga me Shrek yake nufi. Shrek ya fara magana yana cewa, ya ku jama'ar wannan filin gasa, ku sani waɗannan 'ya'ya ne masu ji da iyayensu, sannan suna kuma alfahari da su. To ina so ku faɗa min menene burin duk wani attajirin da ke wannan yanki? Guri ya tsit, can sai wani hatsabibin mutum ya miƙe ya ce, lallai sanin kowa ne a wannan nahiya attajirai ba sa da wani buri face su mallaki hulan zinare da ake mata laƙabi da cewa hular daraja. Amma ta gagare su. Da yawan sarakuna, manyan jarumai da attajirai da hatsabiban bokaye sun yi ƙoƙarin mallakan wannan hula, amma duk rayukansu sun salwanta. Ba su ba labarinsu, dole an haƙura an ƙyale ta. Kuma har yanzu attajirai da sarakunan duniya ba su da buri face su mallaki wannan hula, domin duk wanda ya mallaki ta to ya zama sarkin wannan yanki baki ɗaya, kuma gagara badau. Ko da ya gama jawabinsa sai ya zauna. Shrek ya ƙare ma 'ya'yan sarakuna da attajirai kallo ya ce, kai yara, shin a cikin ku wane ne zai bi ni mu tunkari tsibirin Kilkam inda boka Aƙilu suka yi mutuwar kasko da aljana Dulgul domin samo hular daraja ga mahaifinsa? Ai sai aka rasa mai tankawa. Shrek ya daka ya mutsawa ya ce, shin ku ba 'ya'ya ba ne? Nan fa aka rasa mai ƙwaƙwaran motsi. Kawai sai Shrek ya ɗaga murya ya ce, ina mai rantsuwa da ƙimar da darajar shugabana attajiri Masdudu, bayan na auri 'yarsa ba zan auri 'yarsa.
Malina ba har sai na je tsibirin Kilkam na ɗauko hular daraja na miƙa ta ga attajiri Masdudu a matsayin sadakin aurenta. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin wannan littafi, littafin Sarauniya Jiha, littafi na shida. Ni mai karantowa Shuraihu Usman nake cewa bisalam. Za ku ji mu ci gaban labarin nan Allah ya
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.